Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muka faro da ita tun a makonni kusan zan iya cewa 4 ne ko 5 ne. Gashi dai tun da dai yanzu mun karkare kashi na 12, yanzu kuma za mu shiga kashi na 13, wanda wannan baiwar Allah dai kusan za a iya cewa ta ci gaba da gaya mana irin ƙalubalen da ta fuskanta, duka dai sanadiyar wancan wanda za a iya cewa matsalar ƙwaƙwalwa ce, aljannu ne, ga su nan dai daban-daban. Domin dai in ba ku manta ba, tun a gida ne lokacin da tana da ƙarancin shekaru, ta ce a wannan lokaci ba za ta wuce shekara 5 zuwa 6 ba, al'amarin ya fara kasancewa da ita. To wannan baiwar Allah dai ta ci gaba da gaya mana irin ƙalubale da ta fuskanta ɗin, wanda kuma za mu koma wancan gida da aka koma da ita na masu lalurar taɓin hankali ɗin. Domin dai ta ce a nan gidan saboda ƙafar sai ya kasance tana yin yawo saboda kar ƙafan kuma ta samu matsala. Za mu koma ga ita wannan baiwar Allah a karo na 13. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. Baiwar Allah, barkanki da sake shigowa a karo na uku.
Barka ka dai.
To, ya ake ciki ne tunda a wancan shiri kin ɗan koma da mu baya, yanzu mu koma wancan gida inda kika ce a kin ci gaba da addu'o'i kuma kamar kin ma fara samun sauƙi domin kin fara bijire musu. Kin ce kuma an fara tunani wai na a koma da ke gida, tunda kin ce an zo da a karon farko an tambaye ki, kika ce ke fa ba za ki je gida ba. Wato Najeriya kenan. Daga baya kuma kika ce an haɗa kamar walima ne ko menene, domin dai kun yi wanka kun shishshirya, wanda daga nan ne kika ƙara komawa da mu baya. Yanzu sai mu dawo mu ɗora a nan, ya aka yi ne? An koma da ke gidan ne daga nan?
Daman wanka duk su yi musu ake, amma ni bana yadda a nemi ni nake wanka na.
A wannan gidan?
A wannan
kamar asibiti, eh.
Ka ba mu kaya muka caccanja. To sai na kula a lokacin, tun a lokacin na fahimci cewa suna gwaggwada ni ne, irin ka san dama an ce in mutum ya yi taɓin hankali ya warke ai ana gwaggwada shi. To sai aka bani irin mukulli aka nuna min, tunda dama da farko in suka tafi da kai, in ka je za su tafi da kai, duk abin da za a ɗauko za a tafi da kai.
Duk abin?
Eh. To Su zanin gado, su kayan sawa in za a canja muku, su man shafawa, su makilin, komai in za a baka za a tafi da kai gurin.
kamar ya duk abin da aka ɗauko? Wato a je a ɗauko a gabanki?
Eh, a baka. A lokacin da na fahimci gwada ni suke yi su ga irin wai ko na samu sauƙi kawai ma ni har abin ya ban dariya a raina, nace mutanen nan kawai kallon bani da hankali suke. Sai aka bani mukulli. Aka ce da nace a bani kuma sai aka ba zan taje kaina, sai aka ban mukulli.
To mukulli.
Na eh. Sai na je na buɗe na ɗauko.
Eh.
Na yawa na ce su bani Eh, da safa da mukulli.
Kin san gurin da yake dama?
Sai na je na ɗauko, suka bani na buɗe na je na ɗauko. Haka dai sun ɗan gwaggwada ni dai in ana buƙatar abu wanda za a yi min amfani da shi, za a sa ni in je ko kuma a tafi da ni ɗakin da yake abubuwa ne ga su nan kamar Kashi kashi kashi.
Kashi, kashi. Sai a ce ki ɗauko, sai a ga za ki iya tantance shi ki ɗauko.
Eh, sai a ce ɗauko kaza. Sai a ga na ɗauko. Eh, to aka samu muka yi wanka, aka shirya wannan walima a ranar. Bayan an sa na ɗauko abubuwa haka, komai sabo aka bani ranar. Komai sabo.
Haka.
To aka shirya dai kaman walima haka, sun kunna irin kiɗansu na Larabawa. Nan kuma gashi an zuzzube mana kayan ciye-ciye.
Haka.
To, Irin su asir da suke cewa kamar lemo haka, su ruwa, su biskit kala-kala, abubuwa dai haka dai ba abinci ba dai, 'yan kayan da ake Yawwa, eh.
Kayan ciye-ciye kamar irin? Tanɗe-tanɗe. Ƙwalan da maƙulashe.
Eh, to a nan ma shine aka ɗan ana ai har na taho ana dai bani umarni kawai wanda ya min in yi, wanda bai min ba ba zan yi ba. Aka ce min wai in na je in ci na gaba na, nace to daman zan tsallake ne in ci na gaban wani?
Su suka ce ki ci na gaban ki?
Eh, wai masu gaya min abu.
Su Au, su wa'innan sun ci gaba da baki umarnin?
Eh, eh. Sun ci gaba Suna bani umarni, wanda ya min zan bi, wanda bai min ba ba zan bi ba. In bi na gaba na. Shikenan sai irin ana zazzaune ana zaune haka, sai duk an kikkira mu mun zo, to sai wani ya rage guda ɗaya. Ni dama ni gaskiya har na taho ma ban gane wannan mace ne ko namiji ba, amma dai wai sunan shi ko Migir ne.
Magir.
Eh, to.
Shi a zahiri.
A zahiri. Sai suke gaya min gashi nan wannan zai taho mata maza ne, ko ya zo kar ki kula shi.
Kuma ke kin ga hakan ne, mata maza ne?
To ni ina zan sani.
To yanayinsa yanayin matan ne ko mazan?
To ni wallahi ni dai ban gane ba, da dai huda kunne amma kuma kai da aski ni dai ban gane ba, kuma dai baƙi ne ko baƙa ce zan ce ni ban sani. Amma dai namiji ce gaskiya ba za a saka ta a cikin mu ba, ina ga dai mace ce dai. Ban dai sani ba.
To.
Ana gama faɗa mun haka sai gashi ya shigo, ko kuma in ce gata ta shigo.
Muryar wace iriyar murya ce?
Muryar namijin ce. Ai abu yawanci irin na cuta na muryar namijin nake ji irin abu
To ita macen ba kya jin muryarta. Wancan wannan kina gaya mana abin da su waɗancan mutane masu maki raɗa ne suke gaya miki.
Eh, in ya shigo kada na kula shi.
To.
To ni kuma da ya shigo ɗin da ban kula shi ba, yana zaune kusa da ni dai haka muna ɗan ciye-ciye muna sha. Sai aka ce min, to ke yanzu mahaifiyar taki da kika taho domin ta ma, kin taho saboda mahaifiyarki, to yanzu kuma ga ta can ta mutu.
Ita mahaifiyar taki suke gaya miki?
Eh, nake ta kuka, nake A zahiri.
Kuka a zahiri?
Sai suke tambaya ta wai lafiya, na ce musu.
Su suwa suke tambaye ki?
Ma'aikatan wajen. Kawai na ce musu lafiya lau, lafiya lafiya lau. Sai wata ta zo take ta tambaya ta, sai na ce mata ai ce min akai mahaifiyata ta mutu. Sai take tambaya ta wai waye ya gaya min. Sai na ce ni na ji an ce mahaifiyata ta mutu, sai ta ce min bata mutu ba. To haka dai a ranar ina zaune haka an kammala cin abinci.
Wannan taro da kamar Amma waliman na me?
An kammala. Ni ban sani ba.
Kawai dai, amma dai ya bambanta da sauran cin abinci da kuke.
Ya bambanta. Ina tunanin dai duk wanda za a fitar ne suke yin haka a dai tunanina. In za a fitar da mutum ne, amma ni a lokacin ban sani ba. Shikenan sai aka zo aka ce min in fito.
To.
Na fito muka tafi, na ga an fita ana ta tafiya da ni da 'yan sanda guda uku ne da mace guda ɗaya.
A ƙasa ko a mota?
Muka sauko sai aka yi sai muka hau mota.
Motar 'yan sanda ce ko ta asibiti?
A'a, mota ce ta 'yan sanda. Mota ce ta 'yan sanda.
Haka.
Aka kai ni ofis ɗin 'yan sanda. A can sai da ni kwana 2.
A ofishin 'yan sanda?
Eh, a ofishin 'yan sanda. Ina zuwa na tarar da su suna irin cin abinci haka, na samu guri na zauna. Ina zaune, ina zaune, da suka kammala sai suka ce min in je in ci. Da suka fita na je na ci, kwana na dai 2 a nan. Suka tambaye kawai suka gani na ga Alkur'ani sai na ɗauka ina karantawa haka. Sai suka gane ni musulma ce. Sai da dare sai suka nuna min wani masallaci dai suka ce in Eh, in je in kwana a ciki.
A cikin police station ɗin? A cikin masallacin?
Eh, ran kwanan farko ni kaɗai na kwana. Haka na kwana ban yi bacci ba dai, ina ta karatun na Alkur'ani, ina ta sallah, tunda har lokacin gaskiya baccin ba irin bacci nake yi.
Normal bacci sosai ba.
Normal ba. Eh, an riga dai an ɗan samu matsalar baccin ba sosai ba. To idan na ga baccin ba zai yiwu ba ma bana damuwa, kawai sai in tashi in alwala ta in sallah sai in ɗauki Alkur'ani.
Haka.
Haka nake yi kwana 2, nan ma aka zo aka fita da ni. A motar 'yan sanda muka tafi airport.
Airport?
Eh, sai aka kai ni.
Airport ɗin ina?
Jirgi na can wannan RR.
RR?
Eh.
Akwai wani gari ne RR ɗin?
Eh, wani gari ne. Sai aka ɗauke ni daga nan a jirgi sai aka kai ni Riyadh. Dama a can jirgi ya sauke. To daga nan kuma shi ma nan sijin ne a Riyadh ɗin aka kai ni.
Aka kai ki sijin ɗin?
Eh, saboda ai sai an tara ku ba za a taho da kai kai ɗaya ba.
To.
Sai aka haɗa mu. Muka haɗu 'yan Najeriya dai haka, aka zo kuma aka yi kiran suna, kwanan mu mun fi dai kwana 7 dai a wajen na manta.
A cikin wannan kurkuku na filin jirgin Riyadh.
Eh, Eh. Haka dai muna ta rayuwar mu dai da su cikin ikon Allah dai, ba dai sai dai kaina dai ba daɗi dai gaskiya.
Amma dai kin daina duk waɗancan abubuwa.
Eh, amma maganan nan fa ban daina ji ba fa. Kawai dai wadda ta yi min in yi, wadda ba ta yi min ba ba zan yi ba. Kawai haka. To daga nan aka ɗauko mu, jirgi ya ɗauko mu daga Riyadh aka sauke mu a Habasha, daga nan kuma aka kuma ɗauko mu zuwa Najeriya.
Najeriya ɗin ina aka kawo ku?
A Kano aka sauke mu.
Nan Kano.
Eh, a lokacin da aka sauke mu da yake a lokacin irin ana ta hada-hadar zaɓe, ranar da Buhari aka rantsar da shi wannan tenuwarsa ta ƙarshe. A ranar na dawo.
Ran da aka rantsar da shi?
Eh, ranar da ake rantsar da shi gari shiru aka sauka a airport, na ce ai nan ba airport aka kawo mu ba.
To ina ne?
To ai ni kaina ne ya juye, sai naga kaman an kai ni wani daji ne an ajiye ni.
Ah, to ai wataƙila ko kin san ga wanda ya je Saudiya yanayin yadda zai ga cinkoso da jiragen ma a filayen jirgin. To idan ka zo filin jirgi na nan sai ka kaman kango. ba mutane.
Eh, kuma Sannan eh, ai kaga ma sannan ba mutane ɗin tunda kaga ana
Ana kacaniyar rantsar da waɗanda da gwamnoni da shugaban ƙasa.
Ba mutane, abin hawa ma da kyar aka samu.
Wanda ya ɗauko ku daga filin jirgin.
Eh, da kyar muka samu.
To a lokacin gida ai ba su san kin taho ba.
Ba a san na taho ba gaskiya. A lokacin lambar wayar da na riƙe ta nake amfani da ita ta riga ta kuɓuce min. Na daina riƙe ta.
To.
Shikenan muka taho, sai wasu suka ce za su tafi da ni Mu zo mu tafi, wata ce a duk mu tafi gidansu, a je in aka gama abin da ake, su za su raka ni har gida.
Ita 'yar nan Kano ce?
Eh, 'yan nan Kano ne.
Eh, ta ce ku je gidansu.
Eh, duk muka haɗu muka tafi gidansu gaba ɗaya.
Kin ga saboda duk kun yi hira.
Eh, duk mun zauna guri.
Kowa ya faɗi cewar shi a unguwa kaza yake.
Eh, to kawai muna nan muna nan, kawai na gani na zaƙu in tafi gida, na ce ni gaskiya tafiya zan yi.
Kika gaza haƙuri a kai kin?
Na gaza haƙuri. Eh, na taho.
To.
Ina tahowa, ina tafiya, ina tafiya, kawai sai na zo daidai wajen wani kango, sai na ga wani ya fito yana kiran sunana. Ni ban san shi ba.
A unguwar taku koko?
A'a, a nan bayan na baro gidan wa'ancan da muka sauka. A nan wata unguwa can.
A can dai, eh, mu bar shi can ɗin.
Sai na taho, na yo nisa da gidan, dan daga nan ma ba zan iya gane gidan in koma ba. To ga wani kango nan dai kaman sabon gini ake a wajen. Sai na ga wani ya fito daga wajen haka, irin bai fi shekara 22 zuwa da 3 ba. Ya fito ya taho da gudu yana "Wance, wance."
Kuma da gaske ɗin ne?
Da gaske.
Ke yake kira?
Ni yake kira, na tsaya. Izo ya tsaya a gabana, i dinga ƙyalƙyala dariya. I dinga ƙyalƙyala dariya.
To dariyar me?
Idin oho. Kawai ne banza da shi.
Kuma ke baki san shi ba?
Ban san shi ba. Sai ya shiga cikin wannan kangon. Ni kuma sai na taho.
Wato nan ɗin ma dai sai an biyo ki?
Sai an biyo ni. Tun daga nan ban ƙara jin wani umarni ba ko ɗaya.
Tun daga wannan lokacin?
Tun daga wannan ban ƙara jin an ban wani umarni ba.
Tun daga saukowanki daga ƙasa mai tsarki kika zo kika je gidan wa'innan bayan Allah.
Tun da na Ban sake jin wani umarni.
Kuma wani abu bai ta sake samun ki makamancin irin wannan ba.
Bai samun makamancin wannan ba.
Haka ne. To amma wataƙila mai sauraro zai ce a baya kin ce kayayyakin ki gaba ɗaya kin kyautar da su. A wancan asibiti ma kusan kaya ne na asibiti ko?
Eh, kayan asibitin an cire su daman da aka samu muka yi wanka, aka cire kayan sijin aka samu na asibiti. To da shi haka dai ake cancanja na asibiti ake rayuwa. Da za mu taho kuma ai bani da kaya, kayan asibitin dai suka kuma bani nasa.
Kika taho da su?
Eh, amma kuma na taho da wasu ragowar kayana, uwar ɗakina ta turo min da su. Na taho da su sijin. To ni kuma daga sijin ɗin da na zo, ni wanda ya ajiye nin ban gan shi ba. Wanda ya ajiye ni ban gan shi ba.
Baki gan shi ba?
Ban gan shi ba. Kawai dai ni na ce musu da akwai kayana a nan, to wai ba sa gane me nake faɗa. Ni dai ba a ban dai wannan kaya ba gaskiya.
To da wasu kaya kika iso nan Kano?
Kayan jikina wai ko kaya?
Kayan jikinki.
Kayan asibitin ne.
Kayan asibitin. Kenan baki sauka da komai ba sai wannan kayan jikinki?
Ban sauka da komai ba sai wannan kayan.
Kuɗi ma fa?
Kuɗi dama ai bana barin kuɗi na a can, tunda an gaya mana in ka taho tahowa ba sa baka, ka ringa turo da kuɗin.
Don haka ɗan samun da kika yi kafin ki fara samun wancan matsala duk kin turo gida?
Duk na turo gida.
Kuma a lokacin kin ɗan turo da kuɗin mai ɗan yawa?
To dai na turo da na wata 5. Tunda kaga na biya bashi na wata 2, na turo da na wata 5.
Wata 7 kika yi gaba ɗaya dama?
Wata 7 ne ina aiki. Amma in gaba ɗaya shekara ta ɗaya. Da asibiti da sijin a nan na ci.
Kika ci wajen wata 6, wata 5, eh, wata 5.
5.
Eh, to amma wataƙila wa'innan kaya da kika taho da su na wannan asibiti har yanzu akwai su?
Har yanzu da akwai su.
Amma yanzu kina sa su?
Ba na sa su.
To wataƙila mai sauraro za ki iya ɗaukan ma mai sauraro mu sa mashi ko a shafinmu na Dala FM ya ga kalan kayan da kika zauna?
To shikenan, in Allah ya yarda zan turo da shi.
Eh, to kin ajiye su, idan kika ga wa'innan kaya me kike tunawa?
Ni na gansu ma bana jin daɗi wallahi, saboda ina tuno min da irin tsaka mai wuyar da na shiga.
Eh, to amma dai wannan ai ƙoƙari a duba su domin mu sa ma masu sauraro kayan da wataƙila kika yi zaman wannan asibiti a can wato Saudiya ɗin, domin wataƙila mai sauraro ya ga kalar kayan da kusan ke ma kuma idan kika gani duk da ba kya jin daɗi, amma wani abu ne na tarihi.
Ai kuwa dai.
To tun da na lura kamar labarin naki ya zo ƙarshe, tunda dai an dawo Najeriya, an dawo Kano, kuma duk kusan wancan abubuwa kin ce tun daga nan baki ƙara jin wancan umarni da ake baki ba ko wani abu makamancin irin wani abu na rashin lafiya. Duk wanda ya shigo cikin wannan shiri don ya ba da labari sai ya tunani labarin shi akwai wani saƙo da zai aiki da shi. Ke da za a tambaye ki wani saƙo wannan labari naki yake aikewa da shi, me za ki ce?
Gaskiya wannan labari nawa kaman yana tura saƙo ne zuwa ga irin duk halin da ka shiga dai a rayuwarka ta duniya, kawai ka mai da kanka, ka mai da abin kawai daga Allah ne.
Wato al'amarinka.
Eh, ka mai da al'amarinka daga Allah ne. Kuma sannan ka tsaya da addu'a.
Haka.
Ko me shi, in dai ka tsaya da addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. In ya fi ƙarfin ka, bai fi ƙarfin Allah ba. Idan ka tsaya ga Ubangiji, shi kuma sai ya isar maka.
Akwai waɗanda za ki ga ai idan wannan abin ya same su sai su rinƙa cewa, ko ƙila a rinƙa cewa wane ne ya samun, wane ne. Ke ko a baya duk baki wannan tunanin ba?
A'a, ni gaskiya ban yi wannan tunanin ba, saboda gaskiya shi abu haka idan ya same ka, wani lokacin ma kaga sakaci da addu'a ma zai sa wani abun ya same ka, sai ka ga ma in ka maida al'amuranka ga Allah, sai ka ga kamar daman Ubangiji yana daɗa kaman tunasar da kai ne ka koma fa a gare shi. Ko da ma wani abu bai same ka ba ko ya same ka, in wani abu irin mara daɗi haka, za ka ringa maida al'amuranka ga Allah, to ko me shi zai zo zai shige.
Haka.
Insha Allah.
A wannan zaman Saudiya da kika yi kuma, zama ne kamar idan muka lura, zama ne na jin ƙai. Duk inda kika je, tun daga farkon zuwanki gidan da kika je aiki zuwa inda kika tsintsinci kanki a gidaje daban-daban, sai ki ga zama ne duka aka yi, ba zama na a cutar da ke ba, zama ne na ƙoƙarin a sama maki lafiya da jin ƙanki.
Gaskiya ina jin daɗin wannan in na tuna, kuma ina ƙara jin ma duk da halin da suka ina ji a raina dai ina son Saudiyya. Tunda daman ƙasa ce ta manzon Allah, kuma dukkan musulmi ina son wannan ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan kuma zaka ga gaskiya su suna da taimako haka. Dan zaka ga bana manta ma wani abu in na ɗan koma baya, uwar ɗaki na haka irin uban babanta ya je garin su can, menene ƙasar, kaman a baya A'a.
Kamar Siriya kika ce ko ina ne?
To dai A'a.
Yemen ne ko? To wata ƙasa dai inda kika ce mana babanta ɗan ƙasar Kuwait, eh.
Kuwait. Yawwa, eh.
Haka.
Ya je ya zo da buhun shinkafa haka, ya kawo mata da buhun siga. Ya zo kawai bai yi wa aka ajiye, ni ce ma na sauka na gani. Na zo nake ce mata na ga buhun siga da buhun shinkafa a ƙasa, ta mamaki, ta sako ta gani, take tambaya ta waya, ta ce to maybe babanta ya dawo shi ya aiko. Sai ta ce ita wannan sun mata yawa, ba za ta ya za ta yi da shi.
Wato kawai shi da ya kawo ajiye mata yi ba tare ma da ta sani ba.
Kuma ita ta nuna kayan nan fa su sun mata yawa, ya za ta yi da wannan. Duk da duba da cewa awo fa suke yi.
Awo suke yi, komai sai dai a siyo a ci.
Sai dai a siyo, amma ta ce ya mata yawa, wallahi bai fi kwano 2 ba shinkafa zuwa 3 aka yi sama da ita. Da siga shi ma irin bai fi kwano 2 ba aka Eh, nan daman suna da irin lambar waya na irin ko santa santa ce suka buɗe ko me da irin inda miskinai suke zuwa
Aka auna. su karɓi kayan abinci su ma.
Eh, to su ma kuma ana karɓar lambar miskinai haka. Idan wani ya kawo tallafi sai a kirawo ka.
Haka.
Sai ka zo karɓa. To nan ta kira ofis, su kuma suka turo, kuma waɗanda za su zo miskinan da za su zo karɓa da motar su.
Da motar su za su zo karɓa.
Da mota suka zo. Abin da ya bani mamaki, mota ce da su, wai miskinai ne sun zo karɓar tallafi haka, duk ta auna a leda leda haka, kwano 2, kwano 3, duk haka aka ringa.
Wato wannan yana nuna cewar yadda shi babanta ya kawo mata, na farko kawo mata ma da ya ajiye waye, ke ce da kika sako kika gani.
Bai gaya mata ba. Eh.
Bayan nan kuma ita kuma sai ya zama aunawa ta yi, bai wuce kwano 1 kwano 2 ba aka hau da shi sama.
Kwano zuwa 3 dai haka.
Yawa zuwa 3. A ƙarshe sai ta bayar ga mabukata.
Eh, aka hau da Sai ita mata yawa ba, eh, sai ta
Mu kuma mu nan ai in aka kawo mana irin wannan ma sai
goma ce ma da wajenta. Wallahi sannan zaka ga ranar Idi shi ma abin da ya burge ni, mun je Idi mun kafin a fara ma sallar Idi, sai irin yaransu haka kowa an taho da ɗan irin basket nan da yara suke zuwa makaranta haka. Kowacce haka wani irinsa, wani kuma wata kala daban, an zuzzubo musu biskit da alawa da ɗan yawa a ciki, kowa dai gwargwadon ƙarfinsa.
Su waye suke zuba musu?
Iyayensu. To idan yaro izo, kafin ya zauna uwar za ta danƙa masa, zai ringa bin yara yana dandanƙa musu.
Yara 'yan uwansa.
Eh, sai ya koma gurin babarsa ya zauna. Wannan ma ya taho shi ma a zo har shi za a Eh, da muka zo na tambaye ta na ce me isa kuke yin haka, sai ta ce ai
Wato dai kamar ana koya ma yaran kyauta. Ita ma ta ba 'ya'yan nata?
Ba da ita muka je ba, ita bata je ba, da babarta muka je.
To, amma da kika dawo gida sai kike tambayar ta.
Eh, sai nake tambayar ta, ita ce ai ana koya wa yaro kyauta saboda kai ya tashi da rowa. Abin gaskiya.
To da kika dawo duk irin nan, tunda kina da yara, ke ba kin koyi wa irin waɗannan abubuwan?
Wallahi ban koya ba dai, tunda ban yi ba ai ba zan ce na koya ba, amma dai abin da ya gaskiya da a ce yanzu ina da yara yanzu a gabana ƙanana, gaskiya zan iya koya musu.
Ya burge ki.
Sai dai a nan fa kuma sai ma yaran su danne yaran naka garin rabo a je ma a ji masa ciwo.
Su kuma can a natse.
Ba wanda yake tasowa, zuwa ake a kai masa. Ga su ƙanana, shekara 2, shekara 3, shekara 4, irin haka shekara 5, amma ba wanda yake kokawa, kowa yana zaune.
Za su dinga bi. Ba ki da nambar wayar su waɗancan mutanen bayan Allah wanda kika zauna a gidan nasu na farko?
Gaskiya ina da lambar su, amma ai kaga tun daga yanda aka ai ni ban ma taɓa kiransu ba.
Tun daga irin rabuwar da aka yi.
Amma gaskiya har yanzu uwar ɗaki na ko sallah ne in ne mata addu'a, saboda har yanzu ni ina ƙaunarta, na san wannan abu kawai wata jarrabawa ce daga Rabon ci na da sha na ya ƙare a wajenta, kuma ka cokar rabon ci na da sha na a Saudiya ya ƙare, iya abin da Allah ya ƙaddara zan je in ci a yanzu dai, ban san me gobe za ta yi ba.
Allah ya jefo miki.
Na je na ci.
Kin je kin ciwo.
Eh, kuma Allah ya ƙaddara zan ga wata kalar jarrabawa wadda kuma dai kaga ta ƙara min.
Ƙaimin nan gaba duk halin da na shiga na san zan ma zargi kaina da cewa ko babu addu'a ne.
Ba kya addu'a.
Gaskiya.
Don haka kina kira ga masu waɗanda suka kasance.
Eh, da irin koma wace irin matsala ce ba irin wannan ba. Duk halin da ka ganka a ciki ka dage da addu'a da sallah da gaya wa Allah da kai kukanka ga Allah ga istighfari. Ka ringa kaddara ma kai mai laifi ne kawai a wajen Ubangiji. irin kamar ma Kila eh laifinka ne kaza ne kaza ne, Allah ya yafe maka.
Don haka ya dube ka.
Sai kaga Ubangiji ya dubi lamarinka, dan duk sanda ne addu'an nan ne sallan nan, wallahi ji na nake kaman ga kaina dai ba daɗi, amma tsaf nake ji na, fes nake ji na. Babu wata
Kuma kin ce baki ƙara wannan yanayin bai ƙara zuwa miki ba.
Eh, sai dai wannan yanayin kaina gaskiya sai da Sai na je Dawanau.
Ya miki dum.
To wai da akan ce wai sabo da yi gawa da gatsine, da na je Dawanau ɗin ina zuwa wajen likita sai da na dakata in ji ko za a ban wani umarni.
A gurin?
Eh. Kawai.
Sai kika ji ba a baki ba.
Ɗif. Eh, ne masa bayani, kuma cikin ikon Allah da aka ban maganin nan na wata ɗaya. Shikenan kwana 4 na fara shan maganin nan kaina ya koma fes. Na daina jin wannan, kuma gani na da ya dan cancanta dan nakan ji ƙwaya ido na kamar ta dan daddaskare wani lokacin. Ita ma ta koma noma.
Kafar ki fa da kike cangalawa?
Kafa, ai kafa ban ma wani cika irin sati 2, irin ban fi sati 1 ba dai kawai kafa ta koma ta fara koma.
Bayan kin dawo ko a can din?
Bayan na dawo.
Eh, kuma abinci dama tunda yanzu da haka ma yan rakiyar ki ga ki can naji ta kina tambayar ta ta taho muku da abinci.
Ai kuwa.
Kin gani shaida ne wajen dura abinci kenan.
Ai kuwa dai yunwa ba kyau ai gaskiya.
A ƙarshe wani sako zaki aike da shi zuwa ga masu sauraro?
Saƙona ga masu saurare shine jama'a kowa musulmi mu ji tsoron Allah kuma mu mai da al'amuranmu ga Allah. Duk abin da isa ka kawai ka tsaya Allah ne, ƙaddara ce kawai, kuma Ubangiji Allah zai iya saukar maka a koyaushe kuma a ko'ina, kuma zai iya yaye maka a ko da yaushe.
To ke a baya ɗin an ɗan fara tunanin ko ƙila maganganu na bayan fage a rinka cewa wance ce ta miki ko wane ne, kin ɗan rinka jin waɗannan maganganun ne?
A gaskiya na ji, kawai dai na toshe kunne na ne, amma na ji gaskiya. Na ji kawai ni dai na toshe kunne na, ko ma meye ni ai ya riga ya fice, kuma Ubangiji ya yi min komai. Tunda ni har ina ganin ma ni a nan ma ina gode wa Ubangiji da bai jarabce ni da wannan larura a nan ba sai da ya ɗauke ni.
Sai da ya ɗauke ki?
Eh, ya kai ni can saboda kada mahaifiyata ta ga halin da nake ciki, saboda tana da ruɗewa gaskiya.
Haka.
Kaga yanzu kuwa sai abin da na bata labari shi ma ba komai ta sani ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba haka, wani abin ma na dariya na cika bata labari gaskiya.
To kenan dai wancan mutuwa da a can suka gaya miki cewar ai mahaifiyarki ta mutu, ƙarya suka zabga miki.
Ƙarya ne, ina dira ita na fara tambaya na ce an ce ma babu mu ta mutu, aka ce bata mutu ba.
To amma a lokacin bayan kin diro kin zo gida, da ina kika fara, gidan mahaifinki ko gidan inda mahaifiyarki take?
Gaskiya gidan inda mahaifiyata take na fara. Gidan ba ma inda mahaifiyata ba, inda kawuna yake, gidan ƙanin mahaifiyata nan na sauka saboda nan ne kamar ya fi mun kusa.
Kawai suka ganki dirim?
Eh, suna gani na kan matar kawuna kawai kuka ta fare saboda gabaki ɗaya kamar ma ba ni ba.
Kin canja?
Na canja sosai gaskiya.
Ya aka yi kika koma haka?
Eh. Wallahi.
To Allah ta'ala ya yaye mana baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya baiwa kowa lafiya, dukkan wanda yake cikin wata jarrabawa ta Ubangiji Allah ya kawo mafita, mugun ji da mugun gani Allah ya kare mu, da kunci da bakin ciki da fitina da wahala da tashin hankali da kaka na kai duk Allah yi mana ma.
Amin summa amin.
Kai kuma mai gabatar da wannan shiri muna yi maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah isa a gama lafiya, wannan gidan rediyo naku Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Ubangiji Allah ya ɗora ku akan maƙiya. Wannan shiri naku yana faɗakarwa. Ni ma irin sauraron bin shirin naku da nake shine ya ja hankali na, saboda dama labarin yana ta damuna, wa zan zauna in ba labarin nan. Ina ta damuna haka, to Allah isa na ji wannan shiri, shi yasa ni ma na zo na bada wannan labarin. Allah sa ya zama darasi ga 'yan baya. Allah ya mayar mana kafara. Fara bada wannan labari da na yi, na ji sauƙi a cikin zuciyata, domin daman shi labari irin wannan dole zai ci ranka, kana son ka faɗa, to wa yake da lokacin da zaka zauna ka bashi wannan labari? Babu, sai dai a nan ɗin. Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To Allah ya bada lafiya ya kuma kiyaye nan gaba.
Amin ya rabbal alamin, na gode.
To masu sauraro, sai mu haɗu da ku a wajen wato ra'ayoyinku game da wannan labari wanda a yau muka ƙarƙare shi.